GTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
A ƙoƙarin da APC Youth Mobilization Forum Kalgo Local Government of 156 Group Support ke yi na ganin cewa sun ciyar da garin Kalgo da jama'ar ta gaba, ko yanzu sun sake shirya bayar da kyautar 40,000-40,000 ga majalisun da ke cikin garin Kalgo, wanda yake somantaɓi ne aka fara, domin za a ci gaba da badawa ga sauran majalisun da ke cikin garin Kalgo da kewaye. Wannan bayar da tallafin kuɗi ya samu ne a ƙarƙashin jagorancin Honorable Abba Sani Kalgo, kwamishinan tsare-tsare da tattalin arziki na jihar Kebbi, wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi ke ba su damar gudanar da yin hakan ga kowace al'umma ta jihar Kebbi. Wannan taro dai ya sami halartar shugabannin ƙungiyoyi daban-daban, ciyamomi, kai har da mai girma Sarkin Gobir na Kalgo ya sami halartar wannan taron, Alhaji Jada Haruna, Sarkin Gobir. Ga dai rahoton wannan taron daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, wanda ni Bello A. Dalijan na ɗauko muku. A yi kallo da sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma babanmu, Sarkin Gobir na Kalgo, Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya, Allah shi maka Gwandu alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai girma muƙaddashin shugaban ƙaramar hukumar mulki na Kalgo, Honorable Shehu Malami Kalgo, mai girma kansila mai babantar Kalgo, mai girma ɗan Galadima Alhaji Are Dukko, kuma kwamishina Honorable Musa Hassan Kalgo, mai girma sarkin malamai, mai girma Malam Abdulkadir Bilal Kalgo Marafa, mai girma a Magaji Murtala ɗan Galadima, da dukkanin jama'ar da suke wannan wurin, assalamu alaikum. Ina miƙa jinjina da yabo da godiya bisa ga shugaba namu, Honorable Commissioner Dr. Abba Sani Kalgo, bisa ga jajircewar shi da ƙwarewar shi da ƙoƙarin tausayawa da taimaka ma al'umma, bisa ƙoƙarin da yake yi, sai dai mu roƙi Allah ya saka mishi da mafificin alheri. Alheri gare shi gado ne, ya gadi alheri ga uban shi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. A sanin kowa ne a jihar Kebbi ba mu taɓa gwamnan da aka ce mu hannu ne ya buɗe ba irin His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Su ma su yi ma gwamnati sakayya da alheri irin wanda ta yi musu. Tsakanin da Allah, dukkanin waɗannan shugabanni idan aka kwatanta da na baya, da cewa ake duk an ka taho ga shugabanci cewa ake goma jiya ga yau. To mun kallo local government, tsakanin da Allah, a kowane mataki goma yau da jiya. Dukkanin mu mun san haka. Idan aka yi waiwai aka dubi dukkanin abubuwan da kowa ke yi na alheri, to Allah ya saka musu mafificin alheri. Kamar yadda kuke gani, wannan alheri ne da shi kwamishina ya kawo domin a taimaka ma al'umma majalisoshin wata, wanda yake ya saba kuma gashi ya koma dawowa da shi a ci gaba da yi. So muna fatan Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya, a waɗanda aka ba kuma Allah ya sa wannan abin ya amfane su, su ma Allah ya nuna musu ran da suka ba wasu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ubanmu Sarkin Gobir na Kalgo, kuma Sarkin Gwandu na gobe, in Allah ya so. Chairman na Kalgo Local Government, wanda Vice Chairman ya wakilta, Council na Kalgo Local Government, wanda kansila na Kalgo ya wakilta, a limamin mu Alhaji Altine Kalgo, shugaban limamai na Kalgo Local Government, magajin gari, kawuna Murtala Magaji Kalgo, ɗan Galadima, Liman Altine, Liman Bala wanda Mustapha ya wakilta, shugabannin wannan tafiya, security agencies, 'yan media, 'yan cigaban siyasa, wayanda ba a ce musu 'yan bangar siyasa, wakilan babana da cijawan da cikin wannan wurin, uwayenmu, yannaina, I'm sorry, Malam Jilani, limamin mu guda, da Allah, I'm sorry. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Makasudin wannan taro da yake shugaban wannan tafiya ya riga ya faɗa. Mun taru ne saboda haziƙan 'yan siyasar da Allah ya albarkace mu da su na garin Kalgo, wayanda ina ganin a dukkan 21 local government, Kalgo Local Government Allah ya azurta mu da matasan 'yan siyasa masu son su ga an ci gaba. Ina ganin da bisa kwamishinan mu, chairman, vice chairman, dan majalisa, kansilolinmu, ina ganin dukkan kansilan mu guda 10, bayan guda biyu ko uku babu wanda da cijo, duk yara na ƙasa da shekara 30. Kwamishinan mu ƙasa ga shekara 40, ɗan majalisar mu ƙasa ga shekara 40. Dukkan mahi yawansu ina ganin bayan Alhaji Umaru na Mashaya Digi, wayanda ke tafiya yanzu su ne suka ɗan gwabta shekara 50. Don haka ni a matsayina na shugaban matasa ina alfahari da haka, ina godiya ga Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri da ya rage muna aiki ga matasa, saboda siyasa ta matasa ce. Kuma matasa an riga an zaɓa muku matasa waɗanda ke son su taimaka muku, su tallafa muku. Wanga aiki da kuke gani so mataɓi ne, kwanaki an yi iri ne, kuma Allah ya ba mu nasara. Alhaji Umaru na Mashayi ya tare can, Honorable Commissioner ya tare nan, da shi da Honorable Member ya tare nan, Kuka ya tare can. To alhamdulillah, kowane wuri muna da cikin wuraren ga guda huɗu da Allah ya albarkace mu, gundumar Kalgo, gundumar Digi, gundumar Kuka da Layarwa, ko ina muna da wakilin da in lalura ta samu ta matasa yana tare muna. Honorable Commissioner, muna godiya ƙwarai da gaske ga wannan tallafi da ya raba ga mutane na Kalgo, wanda yake nan farawa ce. Kamar yadda kuka sani, bayani na gaba na nan tahe ga wani jigo na wannan tahiya kuje da aka tahiyar da lalurar nan. Don haka ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alheri, Allah ya ƙaro muna ire-iren waɗanda cikin garin Kalgo. Ubangiji Allah ya sa mu samu wasu waɗanda ba abun da abba gaba gare su sai ƙoƙarin tallafa ma matasa da cije mata da yara. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alheri. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Don ban son in riƙe, akwai wanda zai buɗe abin yana nan tafiya ya jawabi filla filla game da makasudin wannan lalurar. Na gode ƙwarai da gaske.
Gobir na Kalgo, sauran manyan mutane da aka haya tebur, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Da yake Da kyau mu ƙara buɗe abin don mutane su san irin ƙoƙarin da mai girma kwamishina ke yi don tallafa ma tahiyar wannan gwamnati mai albarka ta Ƙauran Gwandu. A mai girma kwamishina, cikin ƙoƙarin da ya yi, mun ba sama ga mutum 600 tallafi na naira 10,000 10,000 magarin Kalgo Local Government gaba ɗaya. Ina ganin jama'a sun shaida hakan ga. Haka zalika, a cikin ƙoƙarin mai girma kwamishina, an sai JAMB form sama ga 200 an raba ga matasan mu, kuma kwasa mu admission hannu nai. Haka zalika, a cikin ƙoƙarin Honorable Abba don ƙarfafa wannan tahiya ta wannan gwamnati mai albarka ta mai girma gwamna Dr. Nasiru da Ƙauran Gwandu, an biya ma 'yan makaranta sama ga 50 kuɗin registration wanda ya biyo ta hannunmu. Haka zalika, akwai programs wanda muka shirya za a yi bit by bit. A cikin wannan program yanzu, a cikin mazaɓar Kalgo ɗai, mun ɗauko majalisi 156 wanda za a ba kowane majalisi gudunmuwar naira 40,000, wanda jimlar kuɗi ya kama naira miliyan 6,240,000, ga sunan ƙasa. Duk wanga alheri da aka yi lakadan na ba ajalan ba. Sannan in za mu dubi huskokin jama'a da annan wuri, babu unguwar da ba mu ɗauko ba, sannan ba mutum guda coci a sa shi. Kowa cancanta ta samu ka tsakuro shi mun ka sa shi saboda irin ganin gudunmuwar da muka basuwa wajen ci nasarar wannan tahiya. A cikin ƙoƙarin mai girma kwamishina, transformer ta Tudun Ilela ta samu matsala. Mai girma kwamishina ta taimakon vice an gyara wannan transformer, tana aiki. Haka zalika, transformer guda biyu na cikin gari waɗanda suka samu matsala, kowa ya san Kalgo ta zauna babu wuta. Aka zauna aka tattauna, ya jagoranci jama'a da sauran shugabannin mu aka kawo transformer aka sa gidan cikin garin Kalgo da kewaye, babu gidan da bai umhana da abu ba, in akwai shi a faɗi. Saboda haka mu sani cewa muna da ayyuka gaban wannan gwadi na lokacin da zan ba da tallahi na masu sana'a da gajiyayyu, mun fara gwadi a cikin garin Kalgo. A wani guda 10 na Kalgo, mazaɓe guda 10, ko ina mun je an ba da mutum 50 kuma an ba su tallahi. Saboda haka mu sani cewa akwai wani gudunmuwa tahe bayan wannan da za mu yi local government waye, ko ina sai mun irin wannan gwadi na. Saboda haka akwai wanda za mu yi kuma in mun gama wannan, aka gama local government gaba ɗaya, akwai wanda za mu yi insha Allah bisa ga yadda kwamishina da taimako na yi da ƙarfafa wannan gwamnati mai albarka, za mu yi health outreach wanda za mu ba mutane magani kyauta. Kuma muna ƙara godiya a madadinmu da matasanmu don kiro mu an kai mu taho mu jawo mutane don su hannun gwamnati. Kuma alhamdulillah mutane suna nan suna hannun gwamnati. Ba ɗauka baƙi an ka samu ba, duk 'yan gida na. Wannan ƙungiya tana da wakilci kowane wuri, kowane wuri akwai wakili inda in muna son wannan unguwa za mu ce te ka samu waɗanda suka cancanta.
APC! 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Mai girma sarkin Gobir, kakanmu mai albarka, Allah shi ƙara ma lafiya. Mai girma Marafa, ya rage namu da sakai da za mu iya yi wa gwamnati da alherin da ta yi ma Kalgo Local Government. Ba zan so in koma baya da bayanin da wasu suka yi a wurin nan ba. Amma dai an duba daga bakin shi wani kwamishina har towa idan duka matasa ne aka ɗauka. Kuma duka matasan nan Suna yin hidima kaso uku, kaso biyu da rabi da kwata ga matasa 'yan uwansu. Don haka matasa suka zaɓe kuma suka siyasa. Sannan matasa su ne ke zage-zage saman midiya. Ba taɓa ganin ɗan sama ga shekara 40 ya hau saman midiya ya zage-zage ba. Don haka matasa is a challenge to you. Idan mun yi wa gwamnati abin da ya kamata, an sani. Don yau ga abin da matashi ya kawo ma cikin garin Kalgo, kuma ba wanga ne karo na farko ba, muna da tabbaci. Kwamishina in bai baka ba dai wani ne ya baka. Ai alheri ba zai leƙa gidan kowa da kowa ba. Sannan kwamishina ba zai iya cewa yana iya ɗauka alheri ya ba kowa ba, amma dai yana ba wani. Alheri yana ba zai leƙa gidan kowa ba, amma dai yana iya zama sanadiyar suna ya kai ga wannan, ya kai ga wannan, wannan ya baka wancan, ya ba wancan, wancan ya ba wancan. Don haka kwamishina ya zama suna da 'yan midiya daga cewa kwamishina ya rasa wasu ko bai da kowa wanda ka iya yi kaza ko bai da kaza wanda ka iya yi kaza. Mu mun san ƙarya ce, kuma wallahi wannan maganar banza ce.
Sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, vice chairman namu, sauran muhimman jama'a da suka halarci wannan muhimmin taro, 'yan siyasa da kuma musamman 'yan yawan maganganu da masu amfani da mara amfani, wato 'yan banga, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To gaskiya 'yan banga da ku zan fara. Surutun ku ya mana yawa wuri. Gaskiya ya mana yawa don kusan duk waɗanda sun kai magana da gaba kusan ku an gare shi. Kuma gaskiya banga gada ku abin da ya yi gare ku, ku matsa ma hukuma tun da na ga har shi bayi ina cikin goyon bayan ku a samu muku aikin yi. In an samu muku aikin yi, gaskiya wa rigimar za ta yi sauƙi. Don Allah ku rage yin batutuwa, an wasu batutuwa mara daɗi ko ita faɗa ma wasu wurin. Mun san ɗabi'a ko ta to bai kamata ta zan da duk ana cikin taron ɗaukowa mutane ba. Ku matsa ma 'yan siyasa da shike 'yan banga su ne su samu muku abin yi, su san kowane ku ya riƙe kai ne da gidan shi da kuna muna kowace kowace. To jama'a, gaskiya wannan taro da muke yi a nan wanda an musabbabinsa Honorable Commissioner na Budget and Economic Planning, Abba Sani Kalgo, dole na mu yi godiya gare shi. Gaskiya matasa sun yi maganganu kuma sun yi ta yaba halayensa zuwa gare shi. Honorable ya yi magana, shi ba chairman ko shi ya yi yaba nashi ƙoƙari. To gaskiya wannan taro Tunda na halarce shi don taronsa ne, ina da hujjoji waɗanda suke dole na in zo in shaidi taron da ya nemi a yi. Allah ya gargaɗe ni da rashin lafiya wadda aka kai ne ƙasar waje da kuma Abuja kanta. Wannan bayan Allah gaskiya ya yi ta zuwa yana dibi inda ya fito lafiya. Shi kuma muna ƙara godiya gare shi da shike ya tuna da jama'anmu, kuma gwargwado gwargwado ya ƙara tuna da su, don kusan abin nan da zai wa mutane kusan shi abin da kowa ka so. Don haka Allah shi ƙara biyansa, shi ƙara wurin mishi hanya wadda zai ci gaba da taimaka wa jama'a. Mun gode ƙwarai da gaske. Wannan abin da aka zo a yi, mutane sun matsu, sako bai wada kai hannu. Don haka masu sa a yi ta surutu ga, ya kamata surutu ga a bar shi haka. Abin da ya kawo jama'a, ku fara yin aikin da ya kawo ku. Amma yawan magana ana ta surutu, gaskiya ba sauraron surutu ya kawo ba. A yi abin da ya kawo mu don Allah, jama'a, Allah ya saka masa da alheri.
Shi shugaban wannan ƙungiya mai suna APC Kalgo.
Buɗe kwamishinoni gaba ɗaya, har waɗanda ba taɓa yi ba an yi su. An kai SSA waɗanda da kwata ne aka yi, amma yanzu ƙaura ya so ya lunka su kusan so uku. An kai SSA da SA duka lunkawa aka yi. Adibazoji duka mun sani abin da wannan gwamnati da ba a taɓa yi ba, an buɗe ta kuma an yi ta. Ƙaura alheri ne kuma gidan kowa. Don haka biyu muka yi, so biyu muka yi Ƙauran Gwandu, so biyu muka yi shaide mu, so biyu muka yi ƙaura. Ubangiji Allah, abin da ka ɗauko na alheri, Allah ya kama ma, Allah ya kama ma. Kuma Allah, zaɓen da muka fuskanta a 2027, Allah ya kawo Ƙauran Gwandu shi cikin sauƙi kuma cikin salama. Wannan gari da kwamishina ya kawo wannan alheri, waɗanda suka amfani, wanda suka samu wannan abin, Ubangiji Allah ya amfane su, Allah ya amfani wannan abin, Allah ya kawo muna zaman lahiya ƙasanmu da jiharmu da local government ɗinmu da cikin gidajenmu baki ɗaya.
Ko ba ka son sako ba an ci sai ka hau kana ɓata lokaci. To Allah ya taimaka. Shi kuma mai wannan al'amari Allah ya biya shi. To ya yi. Kashi ko biyu ko can ya tsaya wa daidai. To Allah ya taimaka. Allah ya sa a dace. Amma buƙatar da shi ko mai wannan tallafi muna fatan ka a yi wasa da ita. Amin.
Mun gode ƙwarai.
To wannan sai ta haɗe mu wani. To Abdullahi sai ta wannan buƙata ta kwamishina, muna fatan majalisar nan taka za ta yi yadda ya kamata. Eh, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya sa a dace.
Sai na ƙarshe wanda mai girma.
Shi yadda ya kamata.
Daga nan kuma za mu uba ga 'ya'yansa. Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi kuma Allah ya baka lafiya. Zan yi amfani da wannan dama.
Kuma mutane shaida ne, al'ummar Kalgo Local Government shaida ne, wanda ya yi umarni da umarni da dama ta da iko ne, ya bayar da wannan cikin kaso uku, ya bayar da biyu da rabi a Kalgo Local Government. Abba, ka shiga, ka shiga gwarzo, komi ake buƙata ka yi. Allah ya saka mana alkhairi. Da haka Buhari, mun san da baka kai ma ka hito daga Daba, babbar daba, kuma daba mai majalisi, majalisi na ƙwarai wanda yake dukkanin mu 'yan gwagwarmaya ne, ma'ajin fati da kowa yana cikin wannan wuri. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa wannan abin amfani.
Kabiru Mai Rental zai karɓa ga Imamu Abdulkadir Jelani. Son ka yi jawabi na godiya a taƙaice na wannan aikin alkhairi da Honorable Commissioner ya yi kamin mu gayyaci wani sauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun yi arziki a Kalgo. Don duk inda ice ya tashi ga gida an yi arziki. Ya waje kuma wani lokaci Allah da iko ne ya saka ma Abba da alheri. Allah da iko ne ya masa jagora. Sannan matasa, ina ƙara kiran ku, kun yi arziki. Kun yi arziki, Allah ya ba ku namiji jajirtacce cikin gidanku. Wallahi ku riƙe amana. Wallahi ku riƙe amana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A madadin majalisin shiyar Ɗan Hili, zan yi bayani a taƙaice kafin wannan ma. A wannan tallafi ba sabo ba ne gare mu wanda shi honorable commissioner kan yi gare mu. Ya ba mu tallafi shiyar Ɗan Hili, duk wanda a shiyar Ɗan Hili ya sani. Yana ba magidanta naira 2,000, kuma ana ba su sa'i biyu na Dangote. Duk wanda a shiyar Ɗan Hili ya san da wannan. Na biyu, duk wanda a shiyar Ɗan Hili, ruhunan Kalgo ɗaya an tashi zaɓe, honorable yana ba mu kuɗi, su 'yan kwamiti sun sani, na mu ƙara don mu ƙoƙari mu kawo wannan ruhun. Duk wanda a waɗanda a 'yan kwamiti sun san da wannan. Akwai abubuwa da dama waɗanda kwamishina kan yi waɗanda ba sai na faɗi ba, amma dai yau wannan da an kai na ba ƙungi majalisun tallafi an yi shi a ran Alhamis. In ba ku mance ba, mai girma gwamna a ya taho garin ga ran Alhamis, ya yabi kwamishina ran Alhamis. Kwamishina ya raba mota ga ciyaman na fati, ya ba da honduna ga ciyamomi na mazaɓu. Ni gwamna ya ce da girma gwamna ya ce ma kwamishina, na yabe ka ran Alhamis, na ba ka ni good. To ni ma a ranar Alhamis, ni ma a matsayina na tsohon NUT, zan bi layin da mai gida ya bi. Ni ma na ce ma honorable commissioner, aikin da ya yi yau Alhamis na tallafa wa mutane yau Alhamis, ranar da kowa ka son ya so nama ya kai gida a yi miya. Ni kuma na bi ta mai gida na ce ma kwamishina, very good. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wuri na wanda babu wanda ke so a kai shi ba, amma yau bayan shekara 6 da yake wurin nan ta zama ministry da kowane kwamishina sun ya kai shi can. To ba wai don can baya ba ta da abun gaba ne, a mutanen da ake kai ne ba su san mina na mallakin wannan ministry ba, da kuma yana ya kamata a ce sun taimake a sun samu wasu abubuwa wanda za su kawo ma jiha ci gaba. So na farko akwai abubuwa da wayanda mun gane su don ba da dadewa ba, ko tallafi wanda ya tuna Kalgo da kuma jihar Kebbi gaba ɗaya. Wannan abu commissioner of budget ya samo shi aka kawo shi nan jiha. Sannan kuma a cikin Najeriya gaba ɗaya Kebbi State ita ta biyar wurin samun waɗannan kuɗaɗen da aka samu aka yi aiki da su. Inda Kebbi State Government ƙarƙashin jagorancin shi commissioner of budget sun samu kuɗi sun kai miliyan 30 da wani abu ta wannan gehe kawai. Sannan akwai program na SIFTAS wayanda mai girma kwamishina ya tsaye inda ya ga cewa Kebbi State ma ta zo ta ɗaya, kuma ta ƙara ma Kebbi State Government kuɗin shiga da kuɗaɗe masu yawa kusa da miliyan 10, wadda aka samu ake ci gaba da ayyuka nan jihar Kebbi.
Kyau su ma mutane su fahimta, su gano cewa mi an role ɗin kowane mutum da a cikin gwamnati. Akwai executive chairman, akwai dan majalisa, akwai kuma commissioner. So kowa yana da role ɗin da ya play. Assalamu alaikum.
Kowa ya ɗaga yatsa biyu. Kowa ya ɗaga yatsa biyu. Ya ɗaga yatsa biyu. Kowa mun ɗaga yatsa biyu. Kowa ya ɗaga yatsa biyu.
Ga wanda aka ba su ga majalisi na manaja, duk da mun san su manaja mutane da masu ƙoƙari kuma su a idon gari. So in Allah ya yarda, muna fata wanga abun ya kawo ci gaba gare mu, gare ku baki ɗaya.
Ya sunan honorable ɗin, kuma menene makasudin wannan taron?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Sunana Umar Faruk Sama'ila, sakatare Kalgo Local Government. A makasudin wannan taro, taro ne wanda wani haziƙin matashi mai son cigaban al'umma, mai son cigaban siyasa, mai son alheri ga zuciyar shi, shine Honorable Abba Bello Abba Sani Kalgo, Commissioner Budget and Economic Planning. A bisa ƙiƙanin gaskiya, babu abin da za mu cewa sai dai mu ce Allah saka masa alheri bisa ga kokohiya da yake yi ta wakilcin da yake yi kuma ta Kalgo, kamar yadda gwamnati ba da umarni cewa kowane mutum mai mukami na gwamnati ya je cikin al'ummarsa. Wannan ba za ka fara ba, wannan shi a karo na kusan 10 da wannan kwamishina yake aiwatar da wannan aiki a ƙaramin kuma ta Kalgo. Sani na san a wannan mazaɓa an soma da mutum 500, har ya kai aka je kowace mazaɓa a wannan ƙaramar hukuma, mazaɓin ne 10, an je kowace mazaɓa an ba da tallafin 10,000 10,000 ga mutum 50 50. Sani na cewa akwai lokacin aka yi taro wannan ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, na san da ya sai mace mana faci mota da babura guda 10 don a buɗe siyasa ga can zaɓen ne. Saboda haka muna kira ga sauran waɗanda adda iko irin nashi tare da mu baki ɗaya, mu yi koyi da wannan abu na alheri da ci gaba da ya kawo a wannan ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo.
Alhamdulillah, honorable commissioner na nan na ƙoƙarin cika alƙawari nauyin da ya ɗauka a matsayin sa na honorable commissioner. Wani kira za ka yi zuwa ga matasa akan tallafin da suka samu su kuma?
Ai in ji Hausawa, daga nesa a gyara zurfin ruwa. Yau ya kamata yau kowa ya san abin da yake ciki a rayuwar shi. In Allah ya taimake ka, ka samu wata matsaya ko wani abu, to kamata abin da shi wane ka, shi wane yan uwanka, shi wane al'ummar yanki ka baki ɗaya. Ina kira ga duk wanda wannan abu shahawa, don Allah su wanda wannan abu su yi abin da zai kawo ci gaba da su iyalansu da al'umma baki ɗaya.
Wani sako za ka isar ga sauran kwamishinoni da ma waɗanda ba kwamishinoni ba su yi koyi da shi?
Saƙona ga sauran masu madafun iko irin nashi a waɗin jake baki ɗaya, su yi koyi da wannan abu da kwashin Kalgo ke yi na jin kai da tallafa ma matasa da gajiyayyu na kamuki ta Kalgo baki ɗaya.
Alhamdulillah, muna godiya.
Alhamdulillah, thank you.
To wani kira za ka yi zuwa ga matasa tun da sun samu tallafin?
To daga farko dai kiran da zan yi ga matasa, da yake dama matasanmu a tsakani da Allah suna ba da goyon baya ga wannan tafiya ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wato gwamnan jihar Kebbi, da kuma jagororinmu na jam'iyyar APC na wannan karamar hukumar mulki ta Kalgo. Amma babban kira da zan yi a gare su shine, daga cikinsu akwai wasu waɗanda suke gaskiya mutane ne waɗanda ba su da fahimta kamar yadda gwamnati ko al'amarin gwamnati ko kuma al'amarin shugabanni ke tafiya. Za ka gansu wasu lokuta suna fitowa suna wasu rubuce-rubuce waɗanda ba su dace ba, kuma waɗannan rubuce-rubucen wasu su ba ko akan hanya suke ba. So su yi ƙoƙari su guji irin waɗannan mutane, saboda mutane ne waɗanda kowane lokaci za su ga ƙaƙane aka yi wani ya samu, da wani ya samu suna tare da bakin ciki, ba za su yi farin.
Ciki cewa wane ya samu ba su ma su jira har lokacin su shi. So muna kira ga irin ga matasan mu cewa su kula da irin waɗannan matasa. Idan suka lura, waɗannan matasa matasa ɗaya ne waɗanda ba su son a zauna lahiya, sannan ba su son ci gaban su kansu karan kansu, balle al'ummar da suke tare da su. So muna kira a gare su mu yi tsaye bisa ga ci gaban da muke iya ganin wannan gwamnati ta Dr. Idris take kawo a jihar Kebbi, da kuma yadda mu shugabanninmu na nan karamar hukuma suke gudanar da al'amuranmu. Idan aka duba, muna da shugabanni waɗanda kowane lokaci da wuya a yi wata ɗaya wani bai hidda miliyoyin kuɗi waɗanda ya ba matasa ba domin ci gaban kansu. Akwai irin su Alhaji Umaru na Mashaya Digi, akwai shi ciyaman na local government, akwai Famsek Aliyu Hassan Kalgo, da dai dukkan su sauran shugabannin da a gare mu. Kowa yana irin ƙoƙari ne ganin matasanmu sun samu ci gaba domin ganin sun yi dogaro da kansu.
To alhamdulillahi, bari mu koma ɓangaren shi mai taro mai gayya kenan, sarkin samari na karamar hukumar mulki ta Kalgo.
Ta'ala wa barakatu. Kamar yadda ka faɗa, sunana Kabiru Adamu, sarkin samarin Kalgo, kuma a organizing secretary na Majalisar Sarakunan Samari ta Gwandu Emirate, financial secretary na Majalisar Sarakunan Samari ta jihar Kebbi, kuma national treasurer na Majalisar Sarakunan Samari ta ƙasa baki ɗaya. So gaskiya alhamdulillahi, alhamdulillahi da Allah maɗaukakin sarki cikin iyawa da iko ne ya ba mu Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamna. Wannan abun da kaga ana yi, gaskiya duk koyi gare shi ne. Duk wani wanda kaga ya yi can da ai ba haka ake yi ba, amma yanzu ƙofa buɗe take, kana ganin kowane wuri matasanmu suna samun tallafi ga shugabanni irin kwamishina, permanent secretary, irin ciyaman, irin ɗan majalisarmu. So alhamdulillahi, mu garin Kalgo, kamar yadda ni faɗa ko ɗazu, Allah ya albarkace mu da shugabanni matasa, kuma shugabannin nan suna nan suna iya ƙoƙarin su na tallafan ma al'umma, especially irin abin da honorable commissioner ke yi na ba da tallafi. Wannan ba shine na farko ba, na shaidi irin wanda aka yi wanda muka zagaye Kalgo Local Government gaba ɗaya. Yanzu kuma ya dawo da na biyu wanda yake wannan so mataɓi ne, insha Allahu za a ci gaba da shi. In aka ƙara wannan, za mu ce kowace mazaɓa da izinin Allah mu kai tallafi ga kowace mazaɓa.
To alhamdulillahi, wani al'amari na gani wanda mafi yawanci bana gani yana faruwa. A karamar hukumar mulki ta Kalgo, kai ne shugaba sarki na matasa. A to yaya aka yi ka samu wannan ƙwarin gwiwa na gudanar da wayannan abubuwan? Shin daga matasan ne ko kuma daga shugabannin ne sabanin sauran wurare?
So alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa ma, duk jihar Kebbi babu inda Allah albarkata da shugabanni matasa. So idan Allah ya baka matasa daidai da shekarunka, za ku zauna ku yi magana da su kuma ku ciyar da ƙasa gaba. Manyan lokuta in an ka ba da dattijawan nan, ba mu da daman magana da su, ko mu yi magana ba za su saurare mu ba. Amma matashi dan uwanka zai tsayi ya saurare ka, kuma shi ka faɗa mishi matsalolin al'umma, kuma ya san matsalolin al'umma kuma suna ciki. So alhamdulillah, gaskiya mu Kalgo duk mahi yawa matasa ne. A cikin iyawa Allah mun samu nan ga Abba Sani Kalgo a cikin garin Kalgo, mun samu a garin Digi Honorable Umaru na Mashayi Digi, kuma yana da yana ya ƙoƙarin shi. A Kuka mun samu Honorable Dr. Yahaya Bala Kuka, chairman, yana da yana ƙoƙarin shi. So alhamdulillah, a namu cikin garin Kalgo biyu gare mu, akwai member State Assembly, shi ma yana na yana ko shekaran jiya ya ba da mota, he ba wanga mota, he ba wanga gida, he ba wanga. Yanzu haka ga mota guda nan shi ya bashe ta. So kaga samun matashi mai zuciya wanda ke ganin bari jawo matasa yan uwa ne su kai wannan, so abin alfahari ne. Kuma muna godiya ga Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da damar da ya ba mu na zaɓo muna matasa a garin Kalgo. So alhamdulillah, gaskiya matasa na iya ƙoƙarin su.
Me sakonka zuwa ga matasa tunda sun samu wannan tallafin kuma kai ne jagora?
Alhamdulillah, Kalgo gaskiya insha Allah sai ƙaura. Kalgo sai ƙaura, Kalgo sai ƙaura da izinin Allah. Gaskiya muna jan kunne ga irin matasan da ke rubuce-rubuce su haɗu a ganin damarsu da wasu abubuwa, da su san abin da suke rubutawa su daina. Ko da za ka yi adawa, ka yi tsaftatattar adawa, ba adawa ta ƙiyayya ba. Saboda mutane abin da matasan ba su gane ba, ƙiyayyar da za ka sa ga wanda ka yi gobe shi zai dawo ku haɗu.
Idan kun haɗu gobe kaka za ka kallon shi, amma yan adawa ce hake yi, za ku haɗe kuma ku ci gaba da tahiya. Amma adawa ta koma ƙiyayya ba ta da kyau. Abinda duk zaka rubuta, ka tabbatar da kayan adalci ga wanda zaka rubuta ma. Ba zai yiwu ba mutum ko makaho na a jihar Kebbi ya san Ƙauran Gwandu ya kawo ci gaba a jihar Kebbi tsakani da Allah. Yau idan ka tashi, na yi lokacin da jiha 36 cikin Najeriya ba inda ban shiga a matsayina na National Treasurer na Traditional Youth Chief of Nigeria. Idan ni shigo Kebbi sai in ganta ɗin, amma yanzu wallahi hasson muka ba da daɗewa ba, da izinin Allah za mu yi taro na sarakunan samarin Najeriya a Kebbi. Ba mu shakkan mu gayyato bako don Kebbi ta koma modern city, ya gyara ta. Kuma in ka diba local government duk ana na ana ta aikace aikacen makaranta, lahiya. Sannan ka kalli yadda gwamna zai je da kanshi a asibiti, a wurare in ya bada aiki shi gani. To wannan shi shugabanci na ƙwarai. Na bada aiki, na bi aikin, kuma na ga abin da an kai. Bayan bada aiki ba in zauna office. So alhamdulillah, muna roƙon Allah, Allah ya gudan muna mun shaidi rantsar da Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu second tenure. Kuma Ubangiji Allah kar ya bashi da dabara ta yi, Ubangiji Allah ya taimaka mishi. Mu dai alhamdulillah, gaskiya tsakani da Allah Ƙauran Gwandu ya muna duk abin da aka yi, masha Allah.
To alhamdulillah, muna godiya ranka dai.
Nagode.
Sabe ne da farko muna so mu san sunanka kuma mu san makasudin wannan taron da aka gudanar sa yau.
Sunana Abubakar Musa Kalgo, ma'ajin jam'iyyar APC na Kalgo Local Government, chairman na kwamitin matasan jam'iyyar APC na Kalgo. A kamar yadda ka faɗi ko ka yi tambaya, makasudin wannan taron shine bayar da tallafi ga matasa da majalisoshin al'umma na Kalgo domin rage ma jama'a raɗaɗi da kuma ƙara ma gwamnati ƙarfin gwiwa bisa ga ayyukan da take da abubuwan take na jinƙan al'umma da kuma tausaya ma al'umma. Wannan shine makasudin wannan taron da aka yi yau a garin Kalgo.
To wannan taron da aka yi domin bayar da tallafi ga majalisi majalisi daban-daban, shin abu ne mai ɗorewa ko kuma su taɓa ne wannan?
Eh to, ai abin ne ma ya ma ɗaure, tunda wannan ba shine karo na farko ba wanda yake sanin kowa ne Kalgo Local Government mun saba kaddamar da wannan abin a garin Kalgo, muka ƙare. Bayan mun ƙare, bayan mun yi wannan a Kalgo, muka je Digi District muka yi shi, muka je Kuka District muka yi, muka je Nailwa District muka yi, muka kuma game mazaɓanmu guda 10 gabaki ɗaya, wanda yake an yi shi, an yi na matasa, an yi na marayi da mata, a duka ƙarƙashin Honorable Commissioner Dr. Abba Sani Kalgo. So wannan ba abu ne wanda aka fara yau ba, balanta sa a yi shakkun ɗaurewar shi ko makamancin haka. Wannan idan muka ƙare nan ma, insha Allah gaba aka yi a Kalgo Local Government gaba ɗaya, insha Allah za a amfana. Kuma wannan an ci gaba, wannan so taɓe ne, an ci gaba kenan insha Allah.
Allah, gwamna gwamna ke, Allah ka masa jagora, Allah ka ɗaga shi da aiki na alkhairi. Shugaban ƙasar mu, Ubangiji Allah ka ɗora shi da aiki na ƙwarai. Duk abin da ba aiki na ƙwarai ba, Allah ka dan da shi. Sauran mu al'umma ta musulmi muna da buƙatoci daban-daban na alkhairi, Allah ka biya mana buƙatocin mu alkhairi. Abin da muke gudu na sharri, Ubangiji Allah ka kare mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.